Idan za ku iya tunawa, a kwanakin baya can na kawo muku labarin wasu hatsabiban kwamandodi da suke cikin wannan rundunar sojin Bani Yahudin Isra'ila, wato Golani Brigade. Ita dai rundunar Golani Brigade runduna ce na 'yan takife, sojoji 'yan takife da kuma kundun bala, wadda tana da ƙwarewa da kuma jajircewa da kuma sanin makaman aiki da kuma isasshun makamai, wadda gwamnatin, wato rundunar sojin na Bani Yahudin Isra'ila, tana da ake kiransu Tigers na ita Golani Brigade ɗin, inda 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa suka samu nasarar kwantar da shi. To rahotanni ko kuma bayanan sirri da ke fitowa daga yankin yana nuni da cewa 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa sun samu nasarar kwantar da guda bakwai daga cikin takwas. Ita dai rundunar sojin Golani Brigade na ƙasar Isra'ila ta daɗe da kahuwa, inda aka kafa ta tun a 1948, wato tana ɗaya daga cikin rundunonin sojin Bani Yahudin Isra'ila da aka fara kafawa, kuma ta taka rawar gani a dukkan yaƙe-yaƙe da Isra'ila ta yi a baya, kamar gwabzawa da Isra'ilan ta yi a yaƙin da ta yi wato da ƙasashen Larabawa irin su Masar, wato Egypt, da Syria da ma Jordan, har ma da ƙungiyoyin gwagwarmaya na Lebanon da kuma yankin Falasɗinawa wadda ake fafatawa da su a yanzu. Kuma a dukkan fafatawa da ita wannan runduna na Golani Brigade ta yi, ta nuna ƙwarewa kuma ta taka rawar gani wajen samun nasarar da sojojin na Bani Yahudin Isra'ila. To a yanzu dai ita rundunar tana da wannan kwamandojin ne da ake kira su Tigers. Bari ma ku ji abin da wannan kwamandan yake.
גולני זה הנמרים שיושבים בתוכו, שזה הם. הם הנמרים האמיתיים, זה הנמר שתומך.
תשמע, אני לא מכיר את התוכנית המבצעית, אוקיי? אבל כמו שאני מכיר את חטיבת גולני, אתם לא הולכים למקום קל.
הולכים למקום הכי קשה. הכי קשה, הכי עמוק, עם הכי הרבה אויב, ואני מתחייב שיש שם ניצחון מוחץ.
את הדברים האלה אמר סגן אלוף תום קצר לאחר שאיבד 40 לוחמים באותו יום מר בנמהר, וזמן קצר לפני שהוא נכנס לתוך אחד המבצעים החשובים בחייו וגם המבצע שבו הוא מצא.
Shi ma wannan kwamandan rank ɗinsa ya kai matsayin Deputy General. Ba a daɗe da yin wannan hira da shi ba, shi ma 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa suka samu nasarar kifar da shi. To rahotanni da ke fitowa ko kuma wasu bayanan sirri da ke fitowa daga yankin na shi Gaza na nuni da cewa haɗi da wannan, in total Golani Brigade ta yi asaran Tigers, wato waɗannan kwamandodi Tigers ɗin guda takwas, kamar yadda kake kallon hoton shida daga ciki, wadda kuma su ne ƙarfi da kuma spearheads, wadda in suka kwanta to babu maganar Golani Brigade, wadda a yanzu haka wannan ne ya jawo ya sa rundunar sojin na Isra'ila ficewa daga yankin Gaza saboda mummunan asara da ta tafka akan waɗannan jajirtattu ko kuma hatsabiban sojoji nata.
Isra'ila ta kai sabbin hare-hare a Gaza, inda take fakewa tana zafafa hare-haren ne kan mayaƙan ƙungiyar Hamas wanda ke fakewa. Sojin Isra'ila sun ce sun kai hare-hare sama da 100 a jiya Litinin, musamman ma dai a arewacin Jabaliya da ke Khan Yunus. An kai wasu hare-haren a mashigar Rafa da ke iyakar Gaza da Masar. Duk da sojin Isra'ila sun ayyana wurin a matsayin mai aminci da Falasɗinawa za su iya zama. Daraktan ofishin 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya a Falasɗinu, Tom White, ya shaidawa BBC cewa wurin shi ma ba wani abu da yake nan.
I think our most troubling issue we're dealing with right now is that
Ya ce, "Ina ganin abin da ya fi damunmu shine sojoji sun umarci mazauna tsakiyar Gaza su yi ƙaura daga nan zuwa Rafa, alhalin sansanin ya yi kaɗan ga kuma har-haren da ake ci gaba da kaiwa. Kusan mutane 150,000 ne suke cunkushe a wannan wuri." Gwamnatin Iraki ta yi Allah wadai da hare-hare ta sama da Amurka ta kai a yankin da yake mallakinta, inda ta kira hakan da takalar faɗa.
Hukumomi sun ce an kashe ɗaya daga cikin jami'an tsaronta yayin da wasu takwas suka jikkata, ciki har da farar hula. Amurka dai ta ce an kai harin ne wanda shugaba Joe Biden ya bada umarni a matsayin martani kan harin da aka kai sansanin sojin Amurka da ke Erbil a jiya Litinin, wanda suka yi zargin sojin da Iran ke marawa baya ne suka kai. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce Washington ba za ta sassauta wa duk wanda ya shiga huruminta ba ko kuma ya kai wa ƙasar ta hari. Jami'an sojin ruwan Birtaniya sun ce an samu rahotannin fashewar abubuwa biyu a kusa da wani jirgin ruwa da ke tafiya a tekun Maliya wanda ke Yemen. Lamarin ya faru ne a nisan kilomita 8 daga birnin Hudaida mai tashar ruwa, jim kaɗan bayan harba wasu jirage marasa matuƙa. A ɗan tsakanin nan dai 'yan tawayen Houthi na Yemen da Iran ke marawa baya na yawan kai hare-hare da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a tekun na Maliya. Sun kuma ce suna kai wa jiragen ruwa masu alaƙa da Isra'ila hare-hare. Wannan ya sanya yawancin jiragen dakon kaya suka fara ƙauracewa tekun na Maliya. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ɗan tawayen Rasha da ya fice a sukar shugaba Putin, Alexei Navalny, ya shaida magoya bayansa su kwantar da hankalinsu domin yana cikin ƙoshin lafiya, ya kuma isa sabon wurin da ake tsare da shi lafiya. A baya-bayan nan dai ba a jin ɗuriyar Mr. Navalny, amma kuma lauyansa ya samu magana da shi a jiya Litinin, inda ake tsare da shi a wani ƙuntataccen gidan kaso da ake wa lakabi da Polar Wolf. A sakonnin da aka wato da lauyansa ya wallafa a shafinsa na Twitter da kuma amincewar shi Mr. Navalny ɗin, ya bayyana ya yi tafiya mai matuƙar wuya, to amma kuma bai taɓa ganin abin da ke gudana a wajen kurkukun ba saboda wata doguwar katanga da ta katange shi. Jagoran 'yan adawa a Senegal da ake tsare da shi, Usmanu Sonko, ya miƙa takardar son tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen watan Fabrairun shekara mai zuwa. Yau ce kaɗai ta rage wa Mr. Sonko ya yi rijista da hukumar zaɓen ta Senegal. A makon da ya wuce ne kuma jami'ai suka ƙi bashi damar samun takardun da yake buƙata domin yin hakan. Sai dai ɗaya daga cikin lauyoyinsa ya ce Mr. Sonko yana da ƙarfin gwiwar za a amince da shi. A farkon watan nan ne kuma kotu ta dawo da shi da wato ta dawo mishi da damar yin rijistar da hukumar zaɓen Senegal, lamarin da ya share masa hanyar shiga zaɓen. Kuma tun a watan Yuni ne dai ake tsare da Mr. Sonko kan zargin tada zaune tsaye. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, sai kuma rahotanni kuma kamar yadda watakila wasu kwaji a shimfiɗar shirin. Wani jami'i a hukumar bada agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato wata jami'a a hukumar bada agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Gaza, ta bayyana halin da ake ciki a asibitin Gaza bayan kai wani mummunan hari ta sama da Isra'ila ta kai a daren Lahadi da mai tada hankali. Gemma Connell dai ta shaida BBC ta wato ta ce halin da ake ciki a asibitin Al-Aqsa ya mai girgiza zukata ne, inda akalla mutane 70 kuma aka tabbatar da mutuwarsu a sansanin 'yan gudun hijira na Maghazi bayan jefa wasu bama-bamai da sojin Isra'ila suka yi. Ga rahoton Ibrahim Isa.
Jami'ar hukumar agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniyar Gemma Connell ta ce ba sauran wani wuri a yankin Gaza da za a kira tudun mun tsira da farar hula za su iya rugawa su fake. Mutum 70 ne suka mutu lokacin da harin bom ya auka musu a sansanin Magazi, kuma ana da yakinin cewa akwai wasu gawawwakin da ke ƙarƙashin baraguzai. Mahukunta a Isra'ila sun ce suna duba lamarin. Daraktan da ke kula da Falasɗinawa masu gudun hijira Tom White ya shaidawa BBC cewa mutuwar da ake yi ce babban dalilin da ya sa mazauna tsakiyar Gaza a Latilas suke kwarara zuwa Rafa da ke kudanci, kuma ƙaramin wuri ne da ba zai iya ɗaukar su ba.
I think our most troubling issue we're dealing with right now is that communities in the central part of Gaza, it's known as
A gani na, babban matsalar da muke fama da ita a halin da ake ciki ita ce sojoji sun bai wa al'ummomin da ke yankin tsakiyar Gaza umarnin su fice daga yankin. A cikin 'yan kwanakin nan, kimanin mutum 150,000 ne ke zaune a yankin. Mafi yawansu sun fara dannawa zuwa kudu, da yawansu kuma sun tafi zuwa sansanin Magazi, wanda aka ɗauka ba shi da hatsari. Ba shakka kun ba da labarin cewa an kashe fiye da mutum 70 a sansanin ana jajiberin Kirsimeti. A zahiri dai abin da ke faruwa shine ana ƙara tura mutane zuwa kudu, wato yankin Rafa. Kenan ana ƙara tura mutane cikin ƙaramin zirin da ba zai iya ɗaukar su ba.
Mr. Tom White ya ce mutane da dama sun zaƙu su fice zuwa inda za su samu natsuwa, ga kuma wahalar da ake sha sakamakon ƙarancin kayan agaji.
Kuma wannan ne yasa ake daka wawa akan motocin da ke ɗauke da kayan agajin.
The sense of desperation in the population means that it's increasingly difficult for us to distribute aid.
Irin wannan tsaka mai wuya da kaduwa da mutane suka yi na nuna cewa zai yi wuya.